Ɗaya firgita za su, ba mutuwa za su ba. Sannan kuma sai a yi wannan busar kuma sai gaba ɗaya kuma halittar su mutu. Sannan kuma sai a yi wannan busa ta baya, sannan kowa ya tashi. Kaga nan ya zama busa nawa kenan? Busa uku. Ina fata an gane. Waɗanda kuwa suka ce guda huɗu, dalilansu dai waɗannan dalilan, kuma sun danganta waccan busa ta ƙarshe ta huɗu cewa bayan an tashi alƙiyama ne za a yi wato wannan busa ɗin. Waɗannan su ne ma'ana maganganun malamai. Sai dai Imamul Qurtubi ya kalli dalilan cikin littafinsa At-Tazkira fi Ahwalil Mauta wa Umuril Akhirah, wanda littafi ne ya yi shi ne kawai akan al'amuran da suka shafi tashin ƙiyama baki ɗaya, tun daga fitintunin ƙarshen zamani har zuwa tashin alƙiyama. Shi yana ganin magana ta farko ita ce mafi inganci duba da dalilanta. Yana cewa faslun waqtulifa fi adadin nafakhat, ya ce wani fasali malamai sun ƙari juna sani dangane da adadin busa da za a yi. Faqila thalathun, wasu suka ce guda uku ne. Nafakhatal faz'i, busa da za a yi ta firgita, liqaulihi wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah wa kullun atahu dakhirin. Sai ta biyu wa nafkhatu dha'fi, sai kuma busa da za a yi ‘yan adam su yi rauni sannan su mutu, ita ce wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi. Wa nafkhatul ba'th, sannan kuma sai busa wanda za a tashi kowa kuma ya koma zuwa ga Allah, shi ma saboda faɗin Allah wa nufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Wannan shine kuma zaɓin al-Imam Ibn al-Arabi al-Maliki. Wa qila, wasu kuma suka ce huma nafkhatan, suka ce busa biyu ce. Wa nafkhatul faz'i, suka ce waccan busa ta firgici ɗin nan hiya nafkhatu sa'iqi, ita ce kuma busa ta mutuwa. Kenan fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi da fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi duk busa ɗaya ce. Idan aka yi ta, mutane daga jin wannan busar za su firgita tukuna, su razana, sannan kuma sai mutuwa ta biyo baya su mutu. Kaga ya zama busa ɗaya. Sa'an nan a yi busa ta biyu sannan kuma su tashi. Ina fatan gani. Suka ce li anna zamanun laha ai faza'u matu minhu. Suka ce li anna la zamana laha, saboda ba ta da wani lokaci. Ai fazi'u, suna firgita kawai, matu sai su mutu. Wasunnatu sabita ala man taqaddamna, alama taqaddamna hadisu Abi Huraira. Yace sunnar Annabi kaman hadisin Abu Huraira da ya gabata ya tabbatar da haka, wa hadisi Abdullahi ibn Umar, da hadisin Abdullahi dan Umar, ghairuhuma yadullu ala annahuma nafkatani la thalath, yana nuna busa biyu ce ba uku ba. Wa huwa sahihu insha Allah, ya ce magana ce mafi inganci da yadda Allah. Domin me? Hadisin Abu Hurairah manzala na cewa ma bainan nafkhataini arba'una, manzala ce tsakanin busa ta farko zuwa ta biyu akwai 40. Kalu sai sahabbai, sai almajiran Abu Hurairah suka ce ya Aba Hurairah, arba'una sauman, ma'ana kwanaki, yauman, kwanaki 40 ne? Qala abait, ya ce a'a. Qala arba'una sana, kwanaki 40? Qala abait. Qala arba'una shaharan, kwanaki 40? Qala abait. Ma'ana kwanaki 40 ne, sai ce a hadisin manzala bai faɗa ba. Sai wata ruwaya ta zo tsakanin busa ta farko zuwa busa ta biyu Za a shekara 40. To kaga wannan ruwaya daga manzon Allah, shi yake fassara Alƙur'ani, ta tabbatar da cewa busa guda biyu za a yi. Ta farko ita ce ta haɗa waɗancan abubuwa guda biyu, mutane su firgita su razana tukuna, sa'an nan kuma mutuwa ta riske su. Sannan ta biyu kuma mutane za su farka baki ɗaya, tsakanin ta farko zuwa ta biyu shekara 40. Bana bayan kowa ya mutu da shekara 40 sannan a yi busa kuma kowa ya tashi. Wannan shine ma'ana wani fika fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Ma'ana idan aka yi busa, waɗanda ke sammai da ƙasai baki ɗayansu za su koma ga Allah. Lafazin fasa'iqa nan ma wasu suka ce mutuwa ake nufi, wasu suka ce a'a, su ma ake nufi, amma mafi ingancin magana mutuwa ce. Duk wanda ke sammai da ƙasai baki ɗaya za su koma ga Allah, za su mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. To su waye waɗannan wanda Allah ya ga dama ɗin? Domin zahirin aya yana nuna akwai wasu kenan waɗanda bayan an yi wannan busa yayin da kowa ya mutu su ba za su mutu ba kenan, tunda aya ta ce illa man sha Allah, sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama, su ne kaɗai ba za su mutu ba. A nan malamai sun ƙari juna sani. Wasu malaman, kamar yadda al'imam Jamaluddin al-Qasimi ya kawo cikin tafsirinsa Mahasinu Ta'wil, yana cewa lafazin illa man sha Allah ai min khawasil mala'ika, daga cikin mala'iku wanda suke keɓantattu akwai waɗanda ba za su mutu ba. Aw min shuhada, ko kuma wasu daga cikin ma'ana shahidai, su ake nufi ba za su mutu ba. Nan ma malam ya kawo lafazin illa man sha Allah, sai fa wanda Allah ya ga dama. Nan malam ya ce min al-huri wal wildan wa Jibril wa Mika'il wa Israfil wa malakul maut fa innahum la yamutun. Wasu suka ce matan hurul ain da yara da suke aljanna da Jibril da Mika'il da Israfil da mala'ikan mutuwa, waɗannan baki ɗaya ba za su mutu ba. Wa inna ma yamutuna bainan nafkhatayn, tsakanin busa guda biyun za su mutu. Ina fata an gane. Wannan shine ra'ayin wasu, shi yasa har wasu suke cewa wasu abubuwa guda takwas ne ba za a ɗau rayuwarsu ba. Har wani ya haɗe su a baiti ya ce a thamaniyatun hukumul baqa'i ya ummuhum min al-khalqi wal baquna fi hayyiz al-adab, hiya al-arshu wal kursiyyu narun wa jannatun wa hurun wa ajabun, sai suka ce kadha lahu wal qalam. To amma mafi ingancin magana, babu wanda ya san waɗannan mutane ko waɗannan halittu da Allah ya toga shi, saboda babu wani nassi ingantacce daga annabi da ya faɗi su wane. Ina fata gani. Saboda haka sai a ce kawai illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. Su waye? Allahu a'lam. Don me ba a iya ayyana abu da ka ba tare da dalili ba. Shi sa Qatada Ibnu Du'ama as-Sadusi yake cewa qad istasna Allah, haƙiƙa Allah ya togace wasu, sai ce wallahu a'lamu ila ma sara sunniyatu. Allah shine mafi sanin zuwa ga suwa wannan togaciyar tasa take. Wa hadha huwa alwajh, wannan shine fuskar da ya kamata a ɗauka, idh la yusaru ila bayanil mubhamat illa biqati. Yace saboda ba za ka je kai bayanin abin da yake rufaffe ba, wanda ba ayyana shi ba, ka ce kaza ake nufi, sai kana da dalili yankakke daga Allah ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba a abu da ka. Saboda haka sai a ce idan aka yi busa cikin ƙaho, dukkanin halittar da take tsakanin sama da ƙasa baki ɗaya Allah zai karɓi rayuwarta, sai wanda Allah ya ga dama. Su waye wanda Allah ya ga dama? Allahu a'lam. Illa Man sha Allah, suwaye? Allahu a'lam. Ina fata an gane. Summa nufikha fihi ukhra, sa'an nan idan aka yi wata busar kuma ta biyu, fa idahum qiyamun yanzuruna, sai kaga mutane tsaye suna duba-dube. Wasu malamai suka ce za su tashi tsaye suna duba-duba cike da mamaki na irin yadda suka ga gaba ɗaya komai ya canja. Yadda suka san duniya ba haka take ba, domin mai an jirkita saman, an jirkita ƙasa. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, komai an canja shi. Saboda haka za su miƙe suna duba-duba na ban mamaki. Wasu suka ce a qiyamun yanzurun, za su miƙe ne suna duba-duba cike da firgici da tsoro, domin za su tashi ne cikin tsoro. Allah ya faɗa cikin suratul qamar yana cewa mai khusha an absaruhum yakhrujuna min al-ajdas, idanuwansu dukkaninsu sun fuffuto, ido ya raina fata. Yakhrujuna min al-ajdas, za su fito daga kaburbura, ka annahum jaradun muntashir, kai ka ce fari ne irin waɗanda suke buɗin nan suka yaɗu cikin gona, suna tsayawa kuma za su ji kira. Daga nan ne kuma sai kowa ya kama hanya ya bazama wurin hisabi. Shine muhti'ina ila da, suna gaggawa zuwa ga wannan mai kira din. Yaqulul kafiruna hadha yawmun asir. A wannan rana kafirai sai su ce yau rana ce mai matuƙar wahalar gaske. Saboda haka idahum qiyamun yanzurun, za su tashi tsaye suna dube-dube cike da tsoro da firgici saboda bala'in da suka gani a wannan rana. Allah ya sa mu cika da imani. Iya wannan kaɗai aka bar ɗan adam ko ba a yi hisabi ba, iya wannan ya isa tashin hankali. Ka tashi kaga duniyar ma ta canja ba yadda kake tunaninta ba. Allah ya sa mu cika da imani. Na'am.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Allah ta'ala ya ce wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha, kuma ranar ƙasa za ta cika da haske, ma'ana ƙasar da za a yi taro na filin ƙiyama za ta cika da hasken ubangijinta. Ma'ana wannan ƙasa da za a yi taro na taron filin ƙiyama, to wannan ƙasa za ta cika da haske saboda me? Hasken ubangijinta. Domin Allah Maɗaukakin sarki zai zo a wannan rana domin rarrabe hukunci tsakanin bayi zuwa wanda ya dace da Allah. Wannan ita ma tana cikin sifatul fi'l, shine wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha, ƙasa za ta cika da haske. Wace ƙasar? Ba wannan ƙasar da muke kai ba, domin ita wannan ƙasar tana an mata damƙa, ai mun karanta jiya, wal ardu jami'an qabdatu, tun an damƙe ta. Wata ƙasar ce kuma wadda za a yi taron ƙiyama a kanta, to za ta cika da haske, da hasken ubangijinta, saboda zuwa da Allah zai yi domin rarrabe hukunci tsakanin bayi. Allah ya ba da labari, wa ja'a rabbuka, Ubangijinka zai zo wannan rana zuwa wanda ya dace da shi, wal malaku saffan saffa, alhalin mala'iku lokacin sun yi mai sahu sahu. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulalin min al mala'ika, fi zulalin min al gamami wal mala'ika wa qudiya al amr. Ma'ana kenan ƙasa za ta cika da wannan haske saboda zuwan Ubangiji subhanahu wa ta'ala domin rarrabe hukunci tsakanin bayi a filin alkiyama. Zuwa wanda ya dace da Allah subhanahu wa ta'ala, yaya yake? Allah kaɗai ba kansa sani. Domin sifatul fi'il ce za ka yi imani da ita, imraru haka ma ja'at, za ka tafiyar da ita kamar yadda ya zo daga Allah, ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa wudi alkitabu, Sa'annan kuma za a kawo littattafai a aji. Littattafai na sakamakon ayyuka da bayi suka yi. Mana mala'iku za su fito da kundaddaki na ayyukan da kowa ya yi. Za a zo da waɗannan manya-manyan littattafai na ayyuka, za a ajiye su a filin ƙiyama domin yin hisabi. Allah ya samu cika da imani. A lokacin kowa zai ga littafinsa, kowa za a bashi nasa. Kenan bayan ƙasar ta cika da haske, sa'an nan kuma me za a kawo waɗannan littattafai ɗin na sakamako na ayyuka, fayil na kowa na abin da ya aikata. Kamar yadda Allah ya ce wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Ma'ana za mu fito masa da wani littafi ranar alkiyama, zai karɓi wannan littafin, shine wannan littafin. Wawdi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi. Za a zo da wannan littattafai na sakamakon ayyukan bayi a ajiye su. A lokacin ne fatara almujrimina, za ka ga kowane kafiri bayan an ba shi littafinsa, mushfiqina mimma fihi, sun cika da tsoro na abin da ke cikin littafin. Wa yaquluna, sai ka ji suna cewa ya wailatana, ya kai can mu, mali hadal kitab, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya barin kankanin abu ko mai yawa sai ya kididdige. Abinda mutum ke ce ma dan wannan ɗin nan, dan wannan, to har dan wannan sai ya zo da shi. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, za su ga abin da suka aikata a halarce. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangiji ba zai tauye komai da wani abu ba, baya zalunci. Wannan shine waji'a, wato wawdi alkitabu, za a zo da littattafai a ajiye a bawa kowa nasa domin isabi. To wurin bayarwar wani za a bashi da hannun dama ya karɓa, wani kuma sai an zara hannunsa na hagu ya shiga cikin cikinsa ya fito ta bayansa sana danka masa. Shine wa amma man utiya kitabahu wara a zahiri. Akwai wanda kuma za a bashi mai da dama. Wa amma man utiya kitabahu bi yamini, shine zai dinga cewa ha'u muqra'u kitabiya, ku karɓa ku karanta, yana nuna wani karɓi karanta, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, tabbas ni na samu hisabi mai kyau. Wani kuma fa sai ya ɓoye ce lam uta kitabiya, ban ga littafi na ba, walam adri ma hisabiya, ban san me ya sakamako na ba, kuma ya sani. Shi sa manzo Allah ya ce misalin la'ira Allah ya ajiye kamar misalin duniya. A duniya wani ya samu result mai kyau zai nuna, in bai samu ba fa ɓoyewa zai yi, in ƴaƴan yanzu ne ma sai ya yayyaga takardar ya ce result bai fito ba. To shi ma can sai ya ce walam adri ma hisabiya, ban san me hisabi na ba. To tun da bai san hisabin san me na cewa ma aghna anni maliya, dukiya ta bata min amfani ba, halaka anni sultaniya, matsayina da mulkina da ikona ya halaka ni. Me na faɗin wannan in dai bai san sakamako sai jira a ba da sakamakon tukunan bana. Allah kiyaye. Wasu malaman tafsiri suka ce wa wudi alkitabu, ba wannan littafin hisabin za a kawo na kowa ba, sai suka ce a littattafan da Allah ya saukarwa annabawa ne gaba ɗaya za a kawo su a aji, mana alƙur'ani, attaura, injila, zabura, suhufi Ibrahim, duk littattafan da Allah ya saukarwa annaba za a zo da su a ajiye su don kowa ya gani kuma su ba da shaida, su yi wa annabawa shaida kuma su tsayar wa mutane shaida kan abin da annabawa sun isar da sako, sun karantar da littattafan nan da aka ba ma annabawa, ku ne kuka ƙi yin aiki. Suka ce wannan ne za a zo da su a wannan rana. Sai dai da yawan malamai sun fi rinjayar da magana farko saboda ga ayoyi har guda biyu daga Alƙur'ani da suka goyi bayan me, bayan wannan wato tafsiri din na cewa Za a zo da wato waɗannan littattafai baki ɗaya su zama mai mana a ba wa kowa sakamakon littafinsa. Wannan fa bayan an taru a kan wannan ƙasa da za a yi hisabi, ƙasa ce wanda Allah ya ce faratas. Ya zo cikin hadisin Sahal, manzala sallallahu alaihi yana cewa a cikin hadisin, yuhsharun nasu, za a tattara mutane yawmal qiyama, ranar alƙiyama, ala ardin bayda, akan wata ƙasa faratas, afra'a, wadda take da jaja-jaja, ka qarsatin naqi, kamar irin gurasan nan da aka ɗan yi mata gashi ta yi haske. Ai za a ga me fara ce, amma ba fara kalba, ta karkata zuwa ga mai madara madara haka, fatsi fatsi. To haka ƙasar take kau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan wannan ƙasar laysa fiha alamun liha, ba wata alama ga wani, ba wani wanda zai ce nan wai alamar wuri kaza ne ko kaza, ba wannan ƙasar da ka sani ba ce. A kanta za a tsaya, sa'annan a kawo waɗannan littattafai, sannan a yi mai, sannan kuma wato a yi hukunci tsakanin bayi. Allah ya ce wa wudi alkitabu waji abin nabiyina, sannan kuma sai a taho da annabawa, a kawo annabawa gaban Allah a wannan rana kuma. Dan me za a kawo su gaban Allah? Dan Allah ya musu tambaya dangane da sun isar da saƙo, sa'annan me annabawa suka isar, sannan wane irin amsa mutanen suka bayar. Kowane annabi sai an tutse shi an masa tambaya. Falanas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ce wallahi sai mun tambayi waɗanda aka aiko wa manzanni, kuma wallahi sai mun tambayi manzannin. Rantsuwa Allah yi. Shi yasa idan ka ji mutum yana ce maka wai ka je kai abin da ka ga dama, ran lahira yana nan, wallahi tallahi bai san waye Allah ba, bai san Allah bane, bai san lahira ba. Garaje yake, ya ɗauka duniya ce. Ka ji ba abin da Allah ya ce, manzannin ma sai ya tambaye su. Kuma rantsuwa Allah ya ce wallahi sai mun tambayi wanda aka aiko wa manzannin, manzanni sun zo, kuma wallahi sai mun tambayi manzannin. Shi yasa za a zo da su suma dan a yi musu wannan tambaya din. A nan ne kowane manzo zai isar da saƙo na cewa ya isar da mai shaida, ya isar da saƙonsa. Sa'an nan Allah ya ce wa shuhada, sannan a zo da masu shaida kuma. Bayan an zo da manzanni, sannan a zo da mai masu shaida. Idan aka zo da masu shaida kuma, wa qudiya bainahum bil haqq, sannan a zartar da hukunci tsakaninsu na gaskiya, na adalci, wa hum la yuzlamuna. Allah ya ce ba za a tawaye musu komai ba. To su waye waɗannan masu shaida ɗin ga manzanni? Tunda za a kawo manzanni, sannan a zo da wanda za su ba da shaida. Akwai kusan magana biyar gurin malaman tafsiri. Masu magana ta farko suka ce al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi, su ne shuhada'u ɗin. Domin wannan al'umma za ta ba da shaida ga manzanni cewa sun isar da saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ra'ayin Abdullahi ibn Abbas cikin sahabban manzan Allah. Masu magana ta biyu suka ce waɗannan masu shaidar su ne mala'iku alhafaza, masu kiyaye abin da mutum yake yi, masu rubuta ayyukansu. Su ne ranar za su zo su ba da shaida. Za su ba da shaidar ayyukan bayi na alheri ko na sharri. Wannan ata cikin malaman tafsiri cikin tabi'ai ya tafi kan wannan. Magana ta uku suka ce mala'iku ne da mummunai su ne za su ba da wannan shaida ɗin. Magana ta hudu suka ce mala'iku da kuma gaban 'yan adam da ita kanta ƙasar da muke kanta za ta ba da shaida. Sai magana ta biyar suka ce a manzanni ne da kansu za su ba da shaida zuwa ga mai al'ummatansu, sa'an nan kuma al'umman manzala ta ba da shaida kuma ga sauran manzanni ɗin. Wannan magana suka ce saboda kowane manzo ba za a yanke ma al'ummarsa hukunci ba sai bayan manzon ya zo gaban Allah.
Saboda Allah na cewa wali kulli ummatin rasul. Kowace al'umma tana da manzo. Fa idza jaa rasuluhum, idan manzon nasu ya zo, qudiya bainahum bil qist, sai ai hukunci tsakaninsu na adalci. Imam Shankiti ya rinjayar da cewa masu shaidan nan ga kowace al'umma manzanta ne, sannan kuma al'umman manzan Allah ta ba da shaida kuma akan sauran al'ummatai. Ya ce saboda Allah na cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan. Allah na cewa ma'ana a cikin Alƙur'ani wa yawma nab'asu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim. Allah ce ranar da za mu tasa a kowace al'umma mai shaida a kanta kuma daga cikin al'umma, shine manzanta. Waje ina bika shahidan ala haula, mu zo da kai, kai ma ka zama mai shaida kan waɗannan. To in sun ba da shaida a nan, manzanni kowa zai ce na ba da shaida, na isar da saƙo, na yi kaza, na yi kaza. Sai Allah kuma ya tambayi annaba, ya tambayi al'ummar, al'ummatan wasu sai su karyata. To a nan ne kuma sai a ce da manzan waye shaidarka? Ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzala yana cewa ya ji'u Nuhun wa ummatuhu, annabi Nuhu zai zo da al'ummar sa ranar lahira. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ya ce da al'umma annabi Nuhu, ya ce da annabi Nuhu, hal ballagta, shin ka isar da sako? Fa yaqulu na'am ay rabb, sai ce eh ya Allah na isar. Fa yaqulu li ummatihi, sai Allah ya ce da al'umma annabi Nuhu, hal ballagaku, shin ya isar muku? Fa yaquluna la ma ja'ana min nabi, sai ce a mu ga wani annabi ba wanda ya zo. Fa yaqulu, sai Allah ya ce da annabi Nuhu, man yashhadu laka, waye zai kafa ma shaida? Fa yaqulu, sai ce Muhammadun wa ummatu, annabi Muhammadu da al'ummarsa. Manzo Allah ya ce fa tashhaduna annahu qad ballaga, sai ku ba da shaida cewa annabi Nuhu ya isar da sako, Allah ya ba ku labari cikin Alqur'ani. Sai manzo Allah ya ce wannan shine ma'anar faɗin Allah da ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Wannan shine ya sanya Allah ya mai da ku al'umma mafi alkhairi, litakunu shuhada 'ala nas, dan ku zamo masu shaida kan mutane, ko kuma wa yakunu rasulu alaikum shahida, ko kuma manzanku annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai ya zama kuma mai shaida akan ku. Saboda haka za a zo da waɗannan annabawa da masu shaida, su annabawa su ba da shaida, sannan kuma su ma a ba su shaida a tabbatar da cewa sun isar da sako. Wa qudiya bainahum bil haqq, sannan ai hukunci tsakanin bayi da gaskiya, saboda ranar ba zalunci. Wa nada'ul mawazin al qist li yawm al qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a. Za a aje ma'aunai na adalci a ranar alkiyama a auna ayyuka, ba za a tauye wa rai komai ba. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, ko da kwatankwacin ƙwayar komayya ne, ataina biha, Allah ce za mu zo da ita, wa kafa bina hasibin. Allah ce mu ne isassun wanda suka yi sayin hisabi, ma'ana mu ne muka fi kowa iya hisabi, in ji Allah ta'ala. Allah ce wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, a wannan rana za a cika ma kowace rai abin da ta aiwatar, shine a bata sakamakon abin da ta yi. Wa huwa a'lam, Allah shine mafi sani bima yaf'aluna, na abin da suka aiwatar. Ba sa buƙatuwa zuwa ga wani wanda zai ba da shaida ko wani mai rubutu, saboda Allah ya san komai. Amma duk da haka sai an tsayan musu da shaida. Don me? Domin Allah baya zalunci. Allah ya sa mu cika da imani. Na'am.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Bayan an kammala hisabi, Allah ya ce wasiqal ladina kafaru, sai a kora waɗanda suka kafirce ma Allah ta'ala, Allah kiyashe mu. Kora su za a yi da ƙarfin tsiya ana hankaɗa su ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama zumara, suna jama'a jama'a mabambanta. Waɗannan kafirci suka yi, waɗannan masu kaza, waɗannan masu kaza, iri iri haka za a tura su ana hankaɗa su zuwa jahannama. Hatta idza ja'uha, Allah ce yayin da suka taho bakin wannan wuta, futihat abwabuha, sai a buɗe ƙofarta. Ma'ana ba ma za a buɗe ƙofar ba sai sun zo, saboda kar ma a buɗe ƙofar ɗan wani huci ko tiririn jahannaman ya ɗan fita. A'a, sai sun ƙaraso sannan za a buɗe ƙofar. Wa qala lahum khazanatuha, bayan an kawo su an danna su cikin wuta, sai masu tsaron wutar jahannama su ce da su, alam ya'tikum rusulun minkum, wai manzanni daga cikin ku ba su zo muku ba ne? Ba Allah ya tashi manzanni a cikin ku ba, mutane kamar ku suka fito suka kira ku, yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karantar da ku ayoyin Ubangijinku, wai ba su zo ba ne? Wa yunzirunakum, kuma suna gargada ku dangane da liqa'a yaumikum hadha, dangane da haɗuwa da sakamakon wannan ranar taku, wai ba su zo muku ba ne? Qalu bala, sai su ce tabbas sun zo mana, walakin sai dai haqqat kalimatul azab, kalmar azaba ce ta tabbata a kansu. Sai su ce alal kafirin, da ta tabbata akan kafirai ne. Nan maimakon su ce alaihim a kansu, sai Allah ya fito da sunan alal kafirina dan a tabbatar da cewa kafirai ne su, siffar da ta kai su wuta kenan. Kalmar azaba ta tabbata akan kafirai. Wacce ce kalmar azaba? Allah ya alƙawari sai ya cika jahannama. La amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ce wallahi sai na cika jahannama da mutane da aljanu baki ɗaya. A wani wurin Allah na cewa ya ma'sharal jinni wal ins, za a ce ya ku taron mutane da aljanu, alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati rabbikum, wai manzanni cikin ku ba su zo muku ba ne suna karantar da ku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna gargada ku dangane da haɗuwa da wannan yini naku. Qalu shahidna ala anfusina, sai su ce ai mun shaida ga kawunan mu tabbas haka ne, amma wa gharratuhumul hayatud dunya, rayuwar duniya ce ta ruɗe su, wa shahidu ala anfusihim, kuma ranar za su tabbatar su ba da shaida ga kansu cewa annahum kanu kafirina, su kawai sun zama kafirai ne arna a duniya, sun ƙi bin Allah ta'ala. Wannan shi ya jawo a yau za su shiga cikin wannan azaba. Bayan sun tabbatar da cewa su fa an zo an karantar da su, su ne suka kangare, rayuwar duniya ta ruɗe su, sai mala'iku sai a ce da su qila dukhulu abwaaba jahannama, sai a ce ku shiga ƙofofin wutar jahannaman nan, khalidina fiha, kuna masu tabbata a cikin ta har abada. Fa bi'sa masawal mutakabbirin, tir da matattarar masu girman kai, Allah wadaran makoma matattarar masu girman kai idan ta zama wutar jahannama, Allah ya kiyashe mu. Na'am. Wasiqa alladhina taqaw rabbahum.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Wasiqal ladhina taqaw rabbahum, Allah ya ce za a taho da waɗanda suka kiyaye ubangijinsu suka yi takawa, waɗanda suka ba abin da Allah ya ce suka guje ma abin da Allah ya hana. Za a taho da su cikin tausasawa ilal jannati, zuwa ga aljanna, zumaran su ma jama'a jama'a. Saboda ya aljanna ƙofa ƙofa ce, ko ƙofar masu azumi, ƙofar masu sadaka, ƙofar masu sallah, ƙofar shahidai, ƙofar masu zakka. To kowanne in ta ƙofar da zai shiga sai a tattaro su, 'yan ƙofa kaza ku taho nan, a taho da waɗannan, waɗannan na biye da waɗannan, waɗannan na biye da waɗannan. Allah ya sa mu na ciki. Idan an je kowa sai ya shiga ta ƙofarsa. Wani kuma za ka samu da sunansa a wannan ƙofar, da sunansa a wannan ƙofar, da sunansa a wannan ƙofar. Kamar sayyidina Abubakar, manzo Allah ya ce aljanna tana da ƙofa 8. Ranar lahira ɗan da yake ƙofa kaza a ce ku taho ta nan, sai na Abubakar ya ce ba matsala ga wanda wato aka kira shi ta ƙofofi da yawa, wai ma akwai wanda za a kira ta duk ƙofofin nan? Manzo Allah ya ce tabbas akwai, kana cikin su. Ma'ana sai na Abubakar duk ƙofofin nan yana da sunansa. To kaga ta ko ina sai ka shiga kenan, ko kuma ka shiga ta nan ka fito ka ƙara shiga ta nan. Ko wani ya ce dai muna karatu ya ce a'a shi ba ko an kira shi ta wata ƙofar, in dai fa ya shiga ba magana fitowa, ya fito a ce ya tsaya an gano wani abu. A'a yo ai ba za a gano komai ba, ai in dai ka shiga ka shiga kenan. Dama koda da abu ma an kau da kai ne ai dama kau da kai ake yi. Duk wanda aka ce sai an mar dalla dalla ba zai kai labari. Manzo Allah ya faɗa, man nuqishal hisabu uzziba. Manzo Allah ya ce duk mutumin da Allah ya ce sai ya masa hisabi dalla dalla wallahi ba zai kai labari ba, sai an azabtar da shi. Sai na Aisha ta ce to ba Allah ya ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira ba, wanda aka bai littafinsa da dama zai samu hisabi mai sauƙi. Sai manzo Allah ya ce zalikal arab, wannan kau da kai ake, ka san mun sani kawai, sai a ɗan lulluɓa sai a baka da dama ka wuce kawai. Kai ma ka san dai, ka san an sani kawai, ina fata an gane kawai dai an ɗan mai abin nan, an ɗan kau da kai tunda ba a ga shirka a ciki ba da waye, sai ka ɗan mai kai ma ka ɗan yi barazana ka wuce. Amma aka ce sai an bi dalla dalla, wala ba za ka yi labari ba. Annabi ne ya faɗa. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Saboda haka sai a taho da su jama'a jama'a, 'yan wannan ƙofa da 'yan wannan ƙofa da 'yan wannan ƙofa, hatta idza ma ja'uha. Allah ce yayin da wato suka taho, hatta idza ja'uha, yayin da suka taho wannan ƙofa ta aljanna, wa futihat abwabuha, alhalin ta na an buɗe kofofin, tun kan su taho kanshin aljanna na dukansu. Kaga bambancin su da wancan. Su waɗancan a rufe take sai ta zo za a buɗe, saboda kar ma a buɗe wani ɗan huci ya fito, ba a san a ɗan samu ragin hucin zafin. Wannan ko tun kan su zo dama a buɗe suke, ƙanshin na dukan su tun daga nesa. Aljanna kuma hadisi ya tabbata tsakaninta da ita tafiyar shekara 40 kana jin ƙanshinta. To suna tahowa ƙanshin aljanna na dukan su. Wa futihat abwabuha, alhalin tuni an buɗe ƙofofin aljanna. Wa qala lahum khazanatuha, masu tsaron aljanna sai su ce da su salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata akan ku. Gaisuwar yan aljanna ke, amincin Allah ya tabbata gare ku. Tibtu, kun tsarkaka, ma'ana kun zamo tsarkaka a yau. Kamar yadda Allah ya ce alladhina yadkhuluna aljannata jannatu adnin yadkhulunaha Da kuma Allah ya ce alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, waɗanda mala'iku za su karɓi rayuwarsu suna tsarkaka. To sai a ce tibtum, kun tsarkaka, ma'ana kun zama na ƙwarai. Fadkhuluha, kawai ku shige, ku shiga cikin aljanna khalidina, kuna masu dawwama. Ma'ana shigar da me babu fitowa har abada, ba mutuwa har abada. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, yake cewa manzo Allah na cewa idza sara ahlul jannati ila aljanna, idan yan aljanna suka shiga aljanna, wa ahlun nari ila nar, yan wuta aka tafi da su suka shiga wuta, utiya bil maut, sai a kawo mutuwa, hatta yuj'ala bainal jannati wan nar, sai a sa mutuwa tsakanin aljanna da wuta, summa yuzbahu, a yanka ta a gaban kowa na gani. Summa yunadi munadin, sannan mai kira zai kira, ya ahlal janna la maut, ya yan aljanna ba mutuwa, wa ya ahlan nar la maut, ya ku yan wuta ba mutuwa. Fayazdadu ahlul jannati farhan ila farhihim, sai yan aljanna su ƙara farin ciki kan farin cikin su, wa yazdadu ahlun nar huznan ila huzni, yan wuta kuma su ƙara baƙin ciki kan baƙin cikin su. Shine sai a ce fadkhuluha khalidi. Wa qalu, sai yan aljanna bayan sun shiga aljanna sai su ce alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, alladhi sadaqna wa'adahu, wanda ya gaskata mana alkawarinsa, ya mana alkawari cewa idan mun bi manzanni, mun yi da'a, mun guje masaɓo, zai shigar da mu aljanna. Kuma Allah baya saba alkawari, ga shi ya cika mana. Wa awrathana al-arda, kuma ya gadan mana da ƙasar duniya ma sanda muke raye. A farko an tsangwame mu, amma daga ƙarshe ya ba mu nasara. Ga mu kuma a yau na tabawwa min aljannati haisu nasha, muna zama mu sauka nan mu shiga nan a cikin aljanna duk inda muka ga dama, duk gurin da muka ga dama namu ne, mu shiga nan mu fito, mu shiga can mu fito, saboda aljanna taka ba kaɗan bace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana cewa na ƙarshen shiga aljanna, bayan ya shiga sai ya ce ka yi buri, sai ya burin duk abin da yake so, ina son kaza, ina son kaza, har Allah ya tuna masa kaza da kaza, bai ce har da kaza da kaza da kaza. Bayan duk ya gama burinsa, burin ya ƙare, baka da buƙatar wani abu babu, sai Allah ya ce je ka, an baka kwatankwacin girman duniyan nan da ninkinta ɗaya, a wata ruwa ya ce da ninkinta 10. Shine talakan ɗan aljanna, talakan tilis kenan na ƙarshen shiga aljanna. Kaku ta tabawwa'u min aljannati haisu ta sha kenan. Dole ka shiga nan gobe ka fita nan jibi ka shiga, ko iya ƙaramar hukumar Nasara aka baka, ai lafiya lau. Ka yi nan, ka yi nan, ka shiga nan, ka shiga nan. Shine za su ce na tabawwa'u min aljannati haisu na sha, muna yawo cikin aljanna mu sauka inda muka ga dama. Din naka ne, ba ko sisi, ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba zikiri, ba salati. An daina wannan a duniya. A duniya aka ya wuce. Kawai tasbihinka a numfashinka zai dinga tafiya ta numfashi. Ina fata an gane, ba wannan yanzu, ba wahala. Wani ɗalibin ilimi ya ce shi dai yana fata a can ma ya zauna da 'yan littattafansa ya dinga nazari. Duk abin da kake so za a samu. Ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Abin da bai ɗarsu ba ma a rai, ma littattafan kake so a tara ma sai a tara ma, kai ta nazarinka. A tun da shi kake sha'awa ba shi suke ta yi ba. Fa ni'ma ajrul amilina, Allah ce ma dalla da ladan masu aiki, ma'ana sakamakon masu aiki ba kaɗan ba ne. Allah ya sa muna ciki. Allah ya ce wa taral mala'ika, a ranar zaka ga mala'iku hafina min haulil arshi, sun kewaye, sun yi dandazo a gefen al'arshi, ta kowane ɓangare sun kewaye al'arshin Allah. Yusabbihuna bihamdi, suna tasbihi Tare da yabo, bihamdi rabbihim, tare da yabo ga ubangijinsu. Wa qudiya bainahum bil haqq, Allah ya ce kuma a ranar za a yi hukunci tsakanin halittu gaba ɗaya, hukunci na gaskiya. Wakila, sai a ce bayan an gama yin hukunci, alhamdulillahi rabbil alamin. Yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai, wanda ya yi hukunci na adalci, kowa ya samu makomarsa. Allah ya sa mu samu kyakkyawan makoma. Na lokaci ya yi, to sai mu tsaya nan, mu tashi suratu Gafir gobe insha Allah. To jiya an samu tallafin marayu ₦3,380. Sannan akwai wani bawan Allah, Alhaji Sama'ila, ya ba da ₦5,000. Akwai Alhaji Nazifi Kantin Kwari, ya ba da yadin maza yadi 5. Sannan akwai Alhaji Muhammad Sani, shi ma Kantin Kwari, ya ba da yadi 12. Ma'ana waɗannan su ne tallafi da aka samu. Allah ya saka musu da alheri, ya sanya a mizani, ya ji kan magabata, ya biya bukatu na alkhairi. Ya ce assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce kamar fasa'ika ka ce mutuwa take nufi ta nan cikin suratul Zumar. To malam, ta cikin suratul A'raf ba, aya ta 149, walamma ja'a Musa wa kharra Musa sa'iqa. Annabi Musa ya faɗi suman me suma menene? Ba ganin mutuwa ba ne? Wani daga suma ba daga nan yake wucewa ba. Shi dai kawai can sai a ce suma. Shi Qur'ani yana da wani abu ɗaya, inda ya zo a nan ba lalle ne a nan gurin ya zama haka ba. Kar ka ɗauka duk inda aya ta zo wannan kalmar a nan in ta zo a wannan gurin ma haka ne, ba haka Qur'ani yake ba. Yana da bambanci. Yanzu ka ɗauki kalmar ta'awil, ba duk inda ta zo ma'anar ta tawili ba. Wa ma ya'lamu ta'wilahu, anan ma'anar ta mai tafsir. Wa ma ya'lamu tafsirahu, ma'anar tafsiri fassara. Hal yanzuruna illa ta'wila, nan kuma wannan ma'anar ba ne tabbatuwar abu. Ma yanzuruna illa tahaqququhu, zalika khairun wa ahsanu ta'wila, nan kuma mai ahsanu aqiba. Ina fata an gane. Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida, umma a nan aqida. Inna Ibrahima kana umma, nan kuma ana nufin mai wani babban jagora. Inna wajadna aba'ana ala ummatin, mun tada iyayenmu kan wata aqida. Wa qala alladhina ja min umma wadda kara ba'da ummatin, nan kuma bayan wani dan lokaci sai ka ce umma nan shine umma nan. Saboda haka dama ma'anarsu ba ɗaya bace, can daban nan daban. Ina fata an gane. Ga can Annabi Isa, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. At-tawaffi ba yana zuwa matsayin mutuwa ba. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha. Amma nan kuma aka ce inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, nan mutuwa ake nufi? A Allah ya ɗauke rayuwarsa, an kai shi cikin mai suma, aka ɗauke shi aka yi sama da shi. Ba mutuwa ba, domin zai dawo. Saboda haka Qur'ani ko ina yana da ma'ana, to za ka bi ma'anar yadda take. Karkace in kalma na ma'anar ta ɗaya dole Qur'ani haka zai zama, ba haka yake ba. Ya ce da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Tambaya ta yi ce mutum ne kana jire masa dukiyarsa a matsayin kana yaransa, amma baya biyan ka haƙƙinka, ba kuma yayi maka baya yi maka godiya, sai kake ɗaukan ₦200 kakan sayan abinci ba tare da ya sani ba. Yaya matsayin ₦200 take? Haramun ce ko halal? Ka gaya masa, in ba haka ba haramun kake ci. Sai ka gaya masa zan dinga cin abinci.
Amma ka dinga ɗiba kana shuru ba daidai ba ne. Sai ka fito ka gaya masa nawa zan dinga cin abinci saboda ina zama da yunwa. Wannan shine abin da ya kamata. In ya ce ba zai baka abinci ba, kaga ba zai yi ba, sai ka ce to ba zan yi ban ba za a bani abinci ba. Wannan shine. Amma ka dinga ɗiba ta ƙarƙashin ƙasa ba daidai ba ne. Daga nan shi ɗin sai ya ƙara ma, ya ce ka ƙara abinci ya tsada 500, sai ya ce ka ƙara da na lemo, daga nan sai koma cin haram. Ta haka ake farawa. Shi musulunci ba son kumbiya kumbiya, dalla dalla ake so. La darara wala dirar. Kar ka cutar da shi, kai ba kai ya cuce ka. Sai ka fito ka gaya masa gaskiya, ga yadda kaza yake, ina zama da yunwa, nawa zan dinga ɗauka wurin cin abinci? Ai kowa ya san idan ana jira kaya ana ba da kuɗin abinci, haka ne? Saboda ka sai ce to kaza ne. Da yawa ma in ka faɗa a baka fiye da 500 ba. Ta yiwa ce baka dinga ɗaukan 500, kuma kaga ka ci halak malak. Amma wannan akwai matsala a ciki, saboda haka ka fito ka gaya masa. Allah ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah kaskanta da kafirci da kafirai. Marasa lafiya na gida da asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Magabatan mu Allah ya ji kansu da rahma, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano, ko kuma ku tuntuɓi nambobin.